Kai Ali, Ali, Ali kake kowaye kutumar ubanka. Na kana ta min bidiyo, ni dai ba zan iya kafe ka ba, saboda wallahi yadda naga account ɗinka ya mutu a TikTok, in kai bidiyo mutum 3,000 4,000 suna kallo, so kake in ƙara promoting ɗinka, Alkur'an ba zan kafe ka ba. Kana ta wani bidiyo kai ya banza, kana cewa ɗan gwagwar a gidan uwarka, na ce maka ni ɗan gwagwarmaya ne. Ku dinga bambance ɗan iskan gari daban, ɗan gwagwarmaya daban. Ni ba ɗan gwagwarmaya bane, ni ba abin da ya ɗan da wata gwagwarmaya. Abin da ya mun daɗi shi nake fitowa in yi a TikTok fa. Abu kuma in naga gaskiya ne a raina, na ji gaskiya ne, ko akan uban waye zan fito in faɗa. Ba uban da nake shakka, ba wanda nake tsoro. Amma ka cire ni a layin yan gwagwarmaya, ni ba ɗan gwagwarmaya bane.
Wato Aminu J Town, ko da baka ce kai tsinanne bane, ko kuma kai wulakantacce bane, kai la'ananne ne ba, ko baka faɗa a bakinka ba, abin da ya faru da mu a cikin 'yan satin nan kaɗai wallahi ya isa ya nuna cewa Aminu J Town kai tsinanne ne kuma kai ɗebabbe ne. Wallahi abin da ya faru kaɗai a satin nan kaɗai, Aminu J Town, ya kamata duk inda aka kai agan ma, duk inda aka ganka ma, idan ba a karya kafarka ba, to a yanke maka kunne guda biyu ko kuma a yanke maka kafafuwa guda biyu, saboda Aminu J Town kai ne dalilin tsinantakarka, dalilin mugun nufinka da mu dalilin baka so a zauna lafiya. Yau ka kai fagen da fasto ne zai kama sunan annabin mu kuru-kuru, wanda duk aibata fiyayyen halitta da ake yi, ba mu taɓa jin wanda ya kama ya yi kuru-kuru kamar na wannan faston ba. Amma yau Aminu J Town, dalilinka yau an yi mana abin da zuciyarmu kuka take, zuciyarmu tafasa take yi. Yau an shiga wani jallayin da duk wani musulmi na gari idan ya ji wannan abin dole hankalin zai tashi. Amma kuma na ga jama'a da yawa, wasu ce sun sa miliyan 1, wasu kafa hoton wannan faston, wasu yi komai kuma, amma ku har yanzu ba ku san meye dalilin ba. Ya kamata fa idan daddawa da wari ku gane cewa bera ma da idan bera da sata fa ku gane cewa daddawa ma da wari. Wani abubuwan mu muke jawo wa kanmu, kuma sannan mu zo mu dinga soki burutsu a banza. Idan har za a kama wancan arna a masa hukunci, to muna tabbatarwa da cewa wanda za a fara kamawa na biyu, a fara kama Aminu J Town. Aminu J Town, ko akan layi ko gan shi, dan Allah ku same shi. In ba ku ci ubansa ba, ku sumar da shi ba, wallahi ba ku burge mu ba. Saboda yau tsinan tuwanka ta fito a fili, yau tsinin tuwarka ta fito a fili. Yau dalilinka yau a Aminu Town muke jin kalmar da duk wanda ya ji sai zuciya shi sai ya yi kuka da idonsa. Allah tsine ma Aminu Town. To amma muna so ka gane cewa duk abin da kake yi barin ka muka yi, kuma sauraron muke yi. Ba iskancin kafi mu ba, ba iya zagin kafi mu ba, ba yawon duniyancin kafi mu ba, ba tashar da bura ubar kafi mu ba, duk da an hana ni zagi, to kallon ka muke yi. Amma saboda mun ja baki mun yi shiru don babarka, yau shine har kai ne dalilinka ka je ka taɓa wannan rikicin, ka je ka haɗa wannan rikicin, kuma hakan kana za mu ɗauke ka ɗan gwagwarmaya ba. Kuma gwara da Allah ya sa ka fito fili ka faɗa. Mu ba mu ɗauke ka ɗan gwagwarmaya ba, da kai da ɗan gwagwarmaya ne a yanzu, na rantse da girman Allah ba wannan magana ake yi ba. Amma tun da kace kai tsinanne ne, zaka iya kafa kanka ka tsine masa, to yau tsinuwar tanka Allah ya karɓa. Yau gashi ta dalilinka an zagi fiyayyen halitta, an zagi hatimin nabi na umma mursalina, an zagi waɗanda muke wanda wani jallayi ne a tsakaninmu, amma mutane sun je sun yi ta ihu, ba sa ɗauko daidai, ba sa ɗauko dalilin da ya sa aka yi, ba sa ɗaukowa. Ya kamata ku gane cewa idan za a kai koda ba za a koda ma a ce babu hanyar da za a kama wannan faston, to wallahi Aminu J Town ya kamata a ce matasa su ɗauki hukunci da kansu, su ɗauki hukunci da hannunsu, su ɗauki hukunci da kansu, ko ku ƙona sa da shi da motarsa, ko kuma ku ci ubansa ku karya hannunsa, ko kuma ku cire masa kunnuwansa, ko kuma dai abin da nan gaba bai isa ya kafa ke mara yayi irin wannan kwatankwacin wannan abin ba. Amma gashi nan yau gashi dalilin bare-barensa, dalilin rashin kunyarsa, shi yana ganin shi dan iska ne, yau gashi ya ji ya taɓo jan layi. Dan ubanka zaka zo ka ce mana wai ka tuba? Haka zaka zo ka ce mana ka janye kalamanka? Ina ka janye kalamanka bayan ka zo ka jawo abin da ya kamata ma a kashe ka? Da kai da wanda ya zagin wallahi ba ku da bambanci, da kai da shi. Kuma dama an addinin ya faɗa mu kar ku zaga, idan kuka zaga su fa za su iya zaga, kuma gashi abin da aka faɗa din shine ya faru. Amma dan ubanka ka saboda kai dan iska ne, saboda kai tsinanne ne, yau gashi nan ka je ka aiwatar, ka je ka faɗa, kuma kana zaune hankalinka kwance. Amma yau ga al'ummar annabi, yau ina jin ka je ka taɓa wani malami saboda ya ce mi, saboda ya ce wai kiristoci ƴan uwanmu. To don uwarka idan ba ƴan uwanmu bane su waye su? Idan su ba ƴan uwan bane su waye su kenan? Ku ba ku da hankali, sai dai ku ce wannan arne, wannan kafiri. Wannan al'ada ce ta ƴan Boko Haram ko kuma ta Lakurawa, dan shegiya. Amma da addinin ya shirye ka, addinin ya shige ka, na rantsa da Allah dole ko kana so ko baka so, tunda Allah ya halicce mu a guri ɗaya, don uwarka dole a yi rayuwa gu ɗaya. Amma kai da yake jahili ne kai, ba mu fita a masifar yan bindiga ba, ba mu fita a masifar yan Boko Haram ba, kuma gashi dalilin ka kake so ka kirkiro faɗan kabilanci a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Dan ubanka in ka isa ka koma Jos ɗin mana.
Ka koma Jos a yanzu kaga in ba a ɗauki naman ka ɗanye ba, na rantse da Allah ba ma Kiristocin Jos ba, ko musulman Jos sai sun ci ubanka. Kai a yanzu a kadamin da ake cikin ina Najeriya, Aminu J Town, ido na idan ka sai na sassara ka wallahi. Wannan abin da kaɗai ka zo ka sa aka yi wa annabinmu, aka yi wa annabinmu, wanda kai ne sila, kai ne sila, kai ne sila, amma ka koma gefe kai shiru, wallahi ido na idan ka sai na ɗauki mataki a kanka. Dan shegiya kawai, dama ai kai tsinanne ne ai. Kuma dama kai ba zai saka a cikin, ai in aka saka a cikin gwagwarmaya, dama mu abinda ba ma so mutane su gane cewa kai ba dan gwagwarmayan bane, kai dan maula ne kawai. Abinda ta maka daɗi shi kake faɗa, abinda ta maka daɗi nan kana can kuma nan kana nan. Shi yasa muna so mu bambance ka fito hakikanin ka. To ba ma wannan ni ba da ruwana ba ruwana da kai dan gwagwarmaya ne, kai ba dan gwagwarmaya bane, bai shafe ni ba. Wannan kadamin da mutane suka yi ta a kanka, idan za ku ɗauki hukunci, ku ɗauki hukunci har da Aminu J Town. Idan za a je a nemi wannan bawan Allah, ku tabbatar da cewa an haɗa da Aminu J Town. Idan kisa ya kama a yau wancan duk da kisa ne, to ku haɗa da Aminu J Town. Idan wancan ya cancanci kisa, to Aminu J Town ya zama dai an raunata shi, ya zama ko bai da ido ko bai da hannu ko kuma bai da kafafuwa, ko kuma a yanke masa wannan ɗan shegen harshen nasa. Shine kawai. Na rantse da girman Allah, kai da mun tsinanne ne, kuma irin wannan tsinanta taka Ubangiji Allah raba mu da ita. Amma muna so ka gane cewa kai baka fi mu buɗe ido ba, kuma kai baka fi mu iskancin ba, kuma kai baka fi mu yawon duniyan ba, kai baka fi duk abin da kake tunanin kana da shi a Town, wallahi muna da shi, muna da shi. Amma mu mun san hanyar da muke bi da shi, yanda za mu tafi da shi mu tsira da mutuncin mu, ba wai irin ka bane, ka gane aiko. To saboda haka al'umma masu zagin wancan fasson, idan za ku yi hukunci, ku dinga haɗawa da Aminu J Town, ku dinga haɗawa da shi. Duk wani abin da kuka an yi mana, to Aminu J Town ne ya jawo.